Ko kuma abin da wannan.
Wato daga farkon shiga kafin duhun nan yana nufin tarihin alamar samun nasara ne ga sawa, yana nufin komai nasa a buɗe yake lokacin da yake mulkin sa a nan da biyar, inda tafi zuwa ƙasan waje 1949, inda zama headmaster a Bauchi Middle School 15 ga watan 1 jira 1900.
Jama'a masu kallo da sauraron wannan gidan TV mai albarka, Hikima Hausa TV, muna murnar kasancewa da ku a cikin shirinmu na tarihi, wanda yanzu cikin ikon Allah ga mu a kabarin Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda za mu kawo muku labarai ko kuma abin da wannan gidan tarihi ya kunsa. So jama'a, ku kasance da mu domin ganin abubuwan da za mu kawo muku a wannan gidan tarihi na kabarin tunawa da Sir Abubakar Tafawa Balewa, Firaministan Najeriya na farko.
So sannun ku da zuwa wannan muhimmin waje a kabarin Sir Abubakar Tafawa Balewa, a wanda aka kirkiro da gininsa a shekara 1975 lokacin Yakubu Gowon. Sannan kuma wanda ya foundation ɗinsa shine Janar Olusegun Obasanjo a shekara 1977. Sannan aka yi buɗe wannan waje a ranar 29 ga watan 8 hijira 1979. Wanda ya buɗe wannan waje shine tsohon gwamna Brigadier Garba Duba. Wato daga farkon shiga kafin duhun nan yana nufin tarihin marigayi Prime Minister Najeriya. Sannan shi duhun yana nufin irin gwagwarmayan neman 'yancin kai da shi Prime Minister Najeriya da mutane suka yi domin ceto al'ummar Najeriya. Sannan akwai ɗan haske, yana nufin alamar samun nasara ne ga samun 'yancin kan Najeriya. Sannan duhu na biyu yana nufin har yanzu ana gwagwarmayar neman 'yancin kai. Sannan ga haske a nan yana nufin mun fita daga hannun Turawan mulkin mallaka yayin da aka zaɓi Tafawa Balewa ya zama Prime Minister Najeriya. Sannan ga matakala biyu, akwai babba akwai ƙarama. Babban tana nufin irin wahalhalu da muka sha ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka. Sannan ita ƙaramar tana nufin lokacin da muka samu 'yancin kai, wato sauƙi ya samu kenan. Sannan shi wannan yanka yanka yana nufin lokacin da aka kashe su Tafawa Balewa da Premier Sir Ahmadu Bello, akwai faɗace-faɗace da aka samu a nan Najeriya. Sannan ita kala ta jikin bangon nan tana nufin yawan al'ummar da Najeriya take da shi. Lokacin mulkin Sir Abubakar Tafawa Balewa ya haɗa kan mutane suka zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Sannan sama kuma yadda ba a rufa ba yana nufin komai nasa a buɗe yake lokacin da yake mulkinsa a nan Najeriya. To nan ga ainihin kushiyarsa kenan, wato kabarinsa. Shi dai marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa an haife shi a garin Tafawa Balewa a shekara 1912. Sunan mahaifinsa Mala Yakubu, sunan mahaifiyarsa Aisha. Sannan ya fara karatunsa na primary school a shekara 1922 zuwa shekara 1925. A shekara 1928 inda ya tafi zuwa Katsina, inda ya je karanto takardar malinta mai daraja ta ɗaya. Ya dawo nan Bauchi a shekara 1933. A shekara 1945 inda tafi zuwa ƙasan waje, inda ya je karanto diploma a fannin ilimi. Ya dawo nan Bauchi a shekara 1946. A shekara 1949 inda zama headmaster a Bauchi Middle School. A shekara 1950 shine farkon officer a nan Bauchi. A shekara 1952 inda tafi zuwa Lagos, a lokacin nan muna siyasu kamar su NC, NCC, NPC. A shekara 1955 inda ya ministan ayyuka. A shekara 1956 inda aka mai canjin garan bawa zai ministan sufuri. Shi dai marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa san prime minister a shekara 1957. Najeriya ta sami 'yancin kai a shekara 1960. Shi dai marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa ya mutu ran 15 ga watan 1 jira 1966, yayin da ya mutu ya bar mata uku da 'ya'ya 19. Sannan ɓangaren dukiya ko ba abin da ya bura sai gida ɗaya da gona guda ɗaya. So wannan shine takaitaccen tarihin marigayin Prime Minister Najeriya kenan.